Bayan fitar da sabon raɗe-raɗi da aka yi a dangane da 'yan ta'addan Najeriya su Bello Turji yayin da suke neman samun mafaka a dangane da ta'addancin da suke aiwatarwa da ƙasa Najeriya, a yanzu haka dai wata sabuwar fitarwa ta bayyana, wanda yanzu haka Bello Turji ya fara neman ɗauki haɗe da neman taimako tare da bayyana cewa zai tuba ya koma ga Ubangiji a irin laifukan da yake aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Lai babu shakka a daidai wannan lokaci Bello Turji ya faɗa tarin nadama haɗe da dana sani a dangane da irin laifukan da ya aiwatar. Sai dai malamai daga cikin ƙasar ta Najeriya suna ganin bai kamata a karɓi a tuban Bello Turji ba, saboda ya sha aikata wa ƙasa Najeriya abubuwa mabambanta, wanda ake ganin cewa idan har an karɓi tuban Bello Turji to lalle babu shakka kamar yana nufin cewa kowa ya zo ya irin laifin da ya ga dama, sanin ganin cewa za a iya yafe masa idan ya zo neman yafiya. Wanda Isa Ali Pantami ya bayani akan cewa lalle babu shakka yana da kyau a ce an yafe wa Bello Turji idan ya nemi yafiya. Sai dai fa wasu manyan malaman sun sha bamban da irin tunanin da shi kansa Isa Pantami a dangane da ta'addancin, duk da cewa a cikin maganganunsa ya bayyana cewa tun da ya bar kan kujerarsa a tutar shugabancin ƙasa Najeriya, ma'ana dai ta firaministan ƙasa Najeriya na ɓangaren harkokin abin da ya shafi a social media, tun daga lokacin fa komai ya ƙara taɓarɓarewa a dangane da matsalar tsaro ta ƙasar ta Najeriya. Abinda Isa Ali Pantamin ya bayyana kenan, haɗe da bayyana cewa za a iya yafewa shi kansa Bello Turji. Su dai kuma waɗansu malaman suna ganin wannan kawai shiriri ta ce, ba wani abu da zai sa a yafewa Bello Turji, duba da Bello Turji ya riga da ya gama cin amanar ƙasa Najeriya. To lallai babu shakka akwai babban ƙalubale, wanda kuma a yau ɗin nan aka sake kama waɗansu manya-manyan 'yan ta'adda wanda aka tabbatar da cewa 'yan garkuwa da mutane ne, wanda har ta kai ta kawo ga sun yanka mutane bila adadin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakikanin gaskiya, 'yan ta'adda suna ci gaba da cin karensu babu babbaka a cikin ƙasar Najeriya, duba da yanayin yadda suke ganin suna yin abubuwan nasu ba tare da an tsaye da su ko an taka masu birki ba. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki, yayin da waɗansu mutanen suke ganin cewa harkar ta'addanci a cikin Najeriya fa ba za ta kawo ƙarshe ba, duk da dai waɗansu mutanen suna ganin cewa a wannan lokaci dukkanin wani ta'addanci da kuma wani abu da ake wanda ba daidai ba, to fa lallai babu shakka lokacin kawo ƙarshen sa ne. Sai dai kuma da 'yan ta'addan yau yau ɗin nan aka wayi gari safe yau sun kama waɗansu manoma sun masu yankan rago a gonakinsu. Wannan ya nuna da cewa 'yan ta'addan ba sa tsoron abin da zai faru a cikin ƙasar ta Najeriya, ba kuma sa shakkar duk abin da zai faru a cikin ƙasar ta Najeriya, ba sa shakkan mutane su ce da su za su iya yaƙar su, ba sa shakkan mutane su ce da su za su iya ƙara wa gwamnati ƙarfin gwiwa akan cewa a yaƙe su, ba sa shakkar ita kanta gwamnatin ta yaƙe su. Hakikanin gaskiya wannan lamari babban lamari ne a dangane da abin da yake faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Lalle babu shakka muna fata da kuma ganin cewa mun samu ɗauki a dangane da al'umma irin waɗanda suka rasa mafaka, waɗanda ake kashe wa iyalansu, ake kuma kama su, ake kuma hana su mahallansu, ake kuma hana su aiwatar da abubuwa irin wanda suka dace na ayyuka irin na amfanin gona. Hakikanin gaskiya akwai babban ƙalubale. Sai dai kuma ana cikin wannan din ne shi kansa shahararren ɗan ta'addan Bello Turji ya fito ya nuna cewa yana mai buƙatar a yafe masa a dangane da irin laifukan da ya aikata a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda yake neman ɗauki, duk da dai cewa har yanzu ba a ji ta bakin Bello Turji takamaimai ba, amma an tabbatar da wannan sanarwa daga bakin Bello Turji ta zo. Wannan yake tabbatar da cewa Bello Turji ya yi nadama akan irin abubuwan da yake aikata a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakikanin gaskiya a wannan lokaci lokaci ne na neman ɗauki a dangane da irin abubuwan da suke faruwa, inda an aka yafe wa Bello Turji hakan zai sa waɗansu 'yan ta'addan su ga cewa su ma za su ci gaba da ta'addanci, yayin da waɗansu malamai suka karkata akan ra'ayin cewa kada a saki a yafe wa Bello Turji. Lalle babu shakka idan aka yafe wa Bello Turji akwai babban ƙalubale, akwai kuma babbar barazana ga al'ummar Najeriya, saboda 'yan ta'adda za su ci gaba da ta'addanci da ganin cewa babu wani abu wanda zai hana su su je su cimma gaci, domin ko idan ma sun yi ta'addancin ba wani mataki za a ɗauka a kansu ba. Akan haka 'yan ta'addan za su ci gaba da ta'addanci ba tare da duba menene abin da zai je ya dawo ba. Akan hakan ake kira da ita kanta gwamnatin Najeriya, wato dai ta Bola Ahmed Tinubu, Da cewa ko da a ce Bello Turji ya fito ya ce a yafe masa, kada wani wanda ya yafe masa, domin kuwa hakan zai iya zamowa kamar sanadiyar ƙara tunzura waɗansu 'yan ta'addan su ci gaba da ta'addanci da nufin cewa babu wani abu da zai iya faruwa da su ko da kuwa sun yi ta'addancin, wanda suka tabbatar da cewa in dai a Najeriya ne babu irin wani mataki da ake ɗauka a cikin ƙasar. Hakikanin gaskiya akwai babban ƙalubale a dangane da al'ummar Najeriya a wannan lokaci. Ana neman ɗauki, haka zalika ana neman canji wajen ganin cewa 'yan ta'addan sun daina aikata abin da suke aikatawa. Amma yanayin yadda suka yi wa manoman ƙasa Najeriya yankan rago ya tabbatar da cewa 'yan ta'addan har yanzu a shirye suke da su ci gaba da cutar da al'ummar ƙasa Najeriya. Lai babu shakka 'yan ta'addan nan suna ne suna ci gaba da ayyukan da suke aikatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da duba irin abin da zai je ya dawo ba. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Ma dangane da ɓangaren gwamnati kuwa, waɗansu mutanen suna ganin cewa akwai hannunta duk abin da ake aiwatarwa ake aiwatarwa. Waɗansu mutanen kuma suna ganin cewa babu hannun gwamnati a dangane da duk abin da ake aiwatarwa. A wannan lokaci, lokaci ne dai da muke so mu ga cewa masu sauraron mu na yau da kullum sun fito sun mana fashin baki a dangane da irin abubuwan da yake faruwa. Shin su suna goyon baya a ci gaba da cutar da al'ummar ƙasa Najeriya ko kuma dai ba sa goyon baya? Suna goyon baya a samu maslaha a kuma samu ɗauki ko kuma dai ba sa goyon baya? Hakikanin gaskiya babu wanda zai ce baya goyon bayan 'yan uwansa akan su fita daga cikin hali irin na ƙaƙai na rayuwa. Amma daidai da cewa mun hango waɗansu waɗanda suke so kullum su ga an tagayyara a cikin ƙasar ta Najeriya, suna nan suna ci gaba da fafatawa wajen ganin cewa sun tabbatar da rashin tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda mun tabbatar da cewa da su ne ake haɗa baki ana cutar da al'ummar Najeriya, wanda a yanzu ta kai ta kawo da su kansu an kama kusan mutum 1,000 a cikin ƙasar ta Najeriya waɗanda suke da hannu a aiwatar da tsiya da kuma ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Fatanmu dai Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo ranar da wannan al'amari zai tsaya, duba da kuwa wannan abin ya yi yawa ya kuma yi matuƙar yawa, wanda mutane suke ganin cewa ta'addancin da ake yi da ana ganin cewa ana samun sauƙi a dangane da cewa an kashe mutum kaza, an kashe mutum kaza, an kashe mutum kaza, wato dai a 'yan ta'adda. Amma fa yanzu abin kawai kullum ƙara tsanani yake yi, wanda a yau ɗin nan an kashe mutane da dama a cikin ƙasar ta Najeriya, kuma ana ji ana gani babu abin da aka iya, babu wani wanda ya hana faruwar hakan, wanda su 'yan ta'addan ne suka yi wa al'umma yankan rago. Abin tur abin takaici, al'umma suna gonarsu suna aiki na samun amfani na yadda za a tsira da mutuncin kai, amma kuma su 'yan ta'addan suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun cutar da al'ummar. Hakika wannan babban zalunci ne. Haka zalika irin wannan idan zai ci gaba da faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya, hakikanin gaskiya za a ci gaba da samun matsaloli iri daban-daban, saboda Allah Subhanahu wata'ala baya son yawan zubar da jini. Duba da yawan zubar da jinin da ake ne ya sa muka shiga cikin wani hali na kuncin rayuwa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki. To masu sauraron mu ne yau da kullum, duka duka dai wannan kenan shine labarin da muke ɗauke da shi a dangane da sabon ta'addancin da 'yan ta'addan suka yi yau, yayin da ake dariyar ganin cewa an kori ta'addanci sai kuma aka ci gaba da aiwatar da ta'addancin a cikin ƙasa Najeriya. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.